Rabbana atina mi salati 10 ga annabi. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخرج بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
A wannan ƙarshen sura wadda Allah ta'ala ya bayanin al'ummomi, musamman Ahlul Kitabi da Yahudu da Nasara, da kuma yanda suka yi da manzannin da Allah ya turo musu. A ƙarshe-ƙarshen wannan sura Allah zai yi ta'aƙibi akan al'amura wanda suka gabata. Daga ciki Allah ya bayyana mana cewa Allah zai tara manzanni ya tambaye su akan me aka amsa musu. Shine ce yawma yajma'u Allahu rusula. Ka tuna ko ka ambata al'umma ka ya Rasulullah ranar da Allah zai tattara manzanni ga baki ɗayan su ranar alkiyama. Fa yaqulu, Allah zai faɗa gare su ya ce ma za ujibtum, da me aka amsa muku, da me aka amsa muku a saƙon da na turo ku? An karɓi kiran da kuka yi wa mutan al'umma ko ba su karɓa ba? Wannan tambaya ce aka yi manzanni. Ƙalu, sai manzannin nan su amsa da cewa la ilma lana, Allah ai ba mu da wani sani, ba sani bai kasance gare mu ba. Ma'ana wannan kalma ce da suke nufin cewa Allah kafi mu sani. Shi zai ce innaka, domin cewa ka ya Ubangiji anta allamul guyub, kai ne masa cikakken masanin abin da yake ya buya, kai ne cikakken masanin abin da yake ya buya. Ya Ubangiji, idan mutanen nan sun amsa mana, Allah kafi mu sani. Idan ba su amsa mana ba, Allah kafi mu sani. Wannan daman kamar yadda muka sani, Allah ta'ala ya faɗa mana a wasu ayoyi cewa zai tambayi manzanni kuma zai tambayi waɗanda ya aiko wa manzanni. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Lalle za mu tambayi waɗanda muka aiko manzanni zuwa gare su, kuma lalle za mu tambayi manzannin nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cikin hadisin Bukhari wanda Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito ga manzon Allah, yake cewa annabi tsira, manzon Allah tsira da amincin Allah sabta a gare shi ya ce yud'a Nuhun yawmal qiyama, Allah zai kira annabi Nuhu ranar alqiyama, fa yaqulu, sai ya ce labbaika wa sa'adaika ya rab, amsawarka ya Ubangiji. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da shi hal ballaghata, shin ka isar da sako? Fa yaqulu na'am, sai ce eh na isar. Fa yuqalu li ummatihi, sai a faɗa ga al'umma annabi Nuhu hal ballaghakum, shin ya isar muku? Fa yaquluna, sai ce ma atana min nadhir, mu babu wani mai gargaɗi da ya zo mana. Fa yaqulu, sai Allah ya ce man yashhadu laka, wa zai shaida, zai maka shaida ya Nuhu? Fa yaqulu Muhammadun wa ummatuhu, Muhammad da al'ummarsa za su yi min shaida.
Fatashhaduna annahu qad ballaga, sai ku yi shaida a cewa Nuhu ya isar da saƙon Allah. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, ko kuma manzon Allah ya kasance mai shaida a kanku. Fadhalika qawluhu jalla dhikruhu, wannan shine faɗin Allah da yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka nan Allah ya sanya ku al'umma wato zababbu, litakunu shuhada'a 'alan nas, dan ku kasance masu shaida akan mutane, wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, ko kuma wannan manzo ya kasance mai shaida akan ku. To wannan shine daga cikin nusus wanda Allah ta'ala yake tabbatar mana cewa zai tambayi manzanni sun isar da saƙo, kuma zai tambaye su shin an amsa saƙon nan nasu. Haka nan su ma al'umma za a tambayi kowa alaƙarsa da irin biyayyar da yawa da manzan da Allah ya aiko masa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin bankwana, lokacin da yayi wa mutane khutuba, Annabi ya ce ala hal ballagatu, ala hal ballagatu, ala hal ballagatu, so wani adadi. Idan yayi bayanai zai ce shin mutane ban isar ba? Sai ce bala, ka isar. Sai Annabi ya kalli, ya daga kansa zuwa sama ya ce Allahumma fashhad, Allah ka kashe ta. Domin maza Allah ya san cewa dukkanin manzanni za a tambaye su, kuma za a tambayi waɗanda aka aikowa. To da Allah ya yi mana bayani cewa dukkanin manzanni za a tambaye su da abin da aka amsa musu, kasancewa Annabi Isa alaihi salam yana da wani al'amari wanda ya sha bamban da sauran manzanni. Babban al'amari shine dukkanin manzanni wanda hadda Annabi Isa alaihi salam, wato zubuda kwanduwa tushe na kiran dukkanin manzanni shine abauta wa Allah, kada a hada shi, kada wa Allah shirku, kada a bauta wa kowa sai Allah, kada a allantar da wani in ba Allah ba, kada a ɗauki wani abun bauta in ba Allah ba. Wannan shine wannan kwanduwa ko kuma abu mai tsada ko tushe na aiko manzanni. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wannan duk shine abin da manzannin Allah suke kiran bayi, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. To sai gashi abin da aka aiko manzannin nan su yaƙi da shi, sai gashi wani daga cikin manya-manyan manzannin Allah shi kuma an bauta masa, an ba shi uluhiyya, an ba shi rububiyya. To kaga Annabi Isa yana da wani shi da anan bayan waccan tambaya da Allah yi wa manzanni, Allah zai koro mana abin irin tambayar da Allah zai wa Annabi Isa da kuma jawabin da Annabi Isa alaihi salam zai yi. Kafin a zo waccan, sai Allah ya yi mana shimfiɗa akan tarihin Annabi Isa da kuma tarihin sahabban Annabi Isa, sannan kuma je kan waccar qadiyya ta yanda wasu ka allantar da Annabi Isa. Allah ce iz qala Allahu ya Isa, ka tuna kuma lokacin da Allah zai yi hisabi ga Annabi Isa, lokacin da abin da mutanensa suka yi da shi. Allah zai faɗa ga Isa ɗan Maryamu, ya Isa bin Maryam, ya Isa ɗan Maryamu, udhkur ni'mati alayka, ka tuna ni'imata a kanka, wa ala wajidatika, ka kuma tuna ni'imar da na yi akan mahaifiyarka, ne maka ni'ima, ne wa mahaifiyarka ni'ima. Idh ayyatuka bi ruhil qudus, Allah zai fara faɗan ni'imomin da Allah ya yi wa Annabi Isa dan Annabi Isa ya godiya ga Allah. Idh ayyatuka bi ruhil qudus, yayin da na karfafe ka da rai mai tsarki, shine mala'ika Jibrilu. Annabi Isa duk inda yake tafiya yana tare da mala'ika Jibrilu. Kamar yanzu zaka ga mutum wani shugaba ko wani mai mukami yana tafiya da wani wanda yake kare shi. To haka Allah yi wa Annabi Isa, duk inda zai je yana tafiya da mala'ika Jibrilu. Yace Allah yace na karfafe ka da ruhi wanda yake mai tsarki, shine mala'ika Jibrilu. Tukallimun nasa fil mahadi, kuma halin kasancewarka kana yi wa mutane magana tun kana zanin goyo, tun kana zanin goyo kake wa mutane magana. Wanda ita ma baiwa ce da ni'ima da Allah yi wa Annabi Isa alaihi salam.
Wannan magana da yi wa mutane suna zanin goyo, wannan ya samo asali lokacin da Allah ta'ala ya kuɓutar da Maryam daga abin da ake jifanta da shi, ko kuma abin da ake kokonto a cikin lamarin ta samu ɗa. Lokacin da Annabi Isa yana zanin goyo, ya gaya mata cewa bayan cewa duk in an tambaye ta game da wani abu, to ta nuni zuwa gare shi, ta ce a tambayi Annabi Isa. Lokacin ko da ta zo da mutanenta da yaro a riƙe, wa ma kanat ummuki baghiya, ya wa ya ƴan uwar Harunu, ma kana abuki imra'a sau'i, mutumin ki ba mutumin banza ba ne ba, mahaifinki mutumin kirki ne, kowa ya san Imranu mutumin kirki ne. Wa ma kanat ummuki baghiya, ko mahaifiyarki ba wa kahalan, ma'ana zai magana yana gwarzo, shine ma'ana zai yi magana da wahayi da manzanci, kamar yadda su malamai suka ambata. Kamar an ishara ce kan cewa zai girma, tunda an ce yana magana yana jariri, kuma zai magana ma yana gwarzo, ma'ana kenan akwai bishara kan cewa zai girma. Wasu malamai suna cewa kuma wa kahalan wannan ishara ce da cewa zai yi magana lokacin da yake dattijo, lokacin da zai dawo a ƙarshen duniya. Domin yana daga cikin alamomin alkiyama shine saukowa Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ayoyi suka yi nuni haka, hadisai kuma suka sarraha da wannan bayani. Wa idza allamtuka alkitaba, kuma ka tuna lokacin da na sanar da kai rubutu. Allah ce na sanar da kai rubutu, wal hikmata, na sanar da kai azanci, wat taurata, na kuma fahimtar da kai at-taura, wal injila, na sanar da kai injila. Wannan duk wannan baiwa ce da Allah yau Annabi Isa alaihi salam, cewa yana yin rubutu, ya iya rubutu, kuma Allah ya bashi hikima, azanci a cikin magana, ko kuma sanin hukunce-hukunce na shari'a. Ga kuma at-taura da Allah ya ba Annabi Musa, Allah ya sanar da Annabi Isa. Ga kuma injila da aka bashi, duk baiwa ce wadda Allah ya wa Annabi Isa. Wa iz takhluqu min at-tin, kuma daga ciki baiwa da Allah ya maka ka gode masa, ya ce yayin da takhluqu min at-tin, kake sanya, kake surantawa daga tabo, ka hay'ati ɗairi, kamar sura tsuntsu. Ma'ana zai samu tabo ya kwaba shi, sai ya kwaba shi ya yi kamar surar tsuntsu haka. Bi alaci bi izini, wanda kana yin wannan da izini na. Fatanfukhu fiha, sai ka yi busa a cikin wannan tsuntsu, fatakunu tsairan, sai ya kasance tsuntsu mai tashi, sai tsuntsu kuma ya tashi bi izini, kana yin wannan da nufi na da iko na. Wa tubri'ul akmaha, Allah ya ce da Nabi Isa kana warkar da makawo, wal abrasa, da wanda yake da cutar albarasu, kuturta, bi izini, shi ma da nufi na. Mutum makawo, Annabi Isa zai masa magani ya zo yana gani. Mutum zai zo da cutar albaras, cuta ta kuturta, amma ya yi masa, Annabi Isa ya yi masa addu'a, Allah ya bashi lafiya, yana warkar da su. Wa istukhrijul mauta bi idhni, kuma yayin da kake fitar da matattu daga cikin kaburrukansu, ka fitar da su raye, bi idhni, shi ma da nufi na. Duk Allah ya masa wannan. Wa iz kafaftu bani Isra'ila anka, da kuma yayin da Allah ya ce kafaftu, na kare ka daga banu Isra'ila lokacin da suka yi nufin cutar da kai, suka yi nufin su kashe ka. Allah ya ce kafaftu, na kame, na kare ka amsa wannan, ba su iya samun iko a kanka ba. Duk wannan ni'ima ce wadda Allah ta'ala yi wa Annabi Isa alaihi salam. Ijitahum bil bayyinati, banu Isra'ila na kare ka ga barin sharrunsu yayin da ka zo musu da mu'jizoji, kake tabbatar musu kai rasulullahi ne. To da suka ga wayannan mu'jizojin, sai suka yi nufin kashe ka da sunan cewa tsafi ka zo musu da shi. Faqala alladhina kafaru minhum, sai waɗanda suka kafirta daga cikin banu Isra'ila suka ce, in hadha, abin da ka zo musu da su ba, ka zo musu da shi ba wani abu ba ne ba, illa sihirun mubin, sai dai sihiri wanda yake bayyananne. Allah ce dukka tuna Wannan ba baiwa da ne maka. Wannan Allah yana faɗa Annabi Isa alaihi salam. Na'am.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى بن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى بن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم، فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Wa iza awhaytu ila alhawariyina, kuma ka tuna ya Isa dan Maryam, yayin da muka yi wahayi zuwa hawariyawa, an aminu bi, akan su yi imani da ni, su yi imani da Allah, wa bi rasuli, su yi imani da manzona shine Annabi Isa. Allah ce iz awhaytum, wahayi anan imma yana ɗaukar iz awhaytum, yayin da na kimsa zuwa hawariyawa, ma'ana Allah ya kimsa musu akan su gaskata da Allah, su imani da Annabi Isa. Wa idh awhaytu, ko kuma lokacin da ne wahayi zuwa, ma'ana lokacin da na umarce su, ma'ana wahayi anan umarni da Allah ya bayar a harshen Annabi Isa akan su imani da Allah kuma su imani da Annabi Isa, kuma suka yi imani. Qalu, wannan hawariyawa suka ce amanna billahi, amanna, mun yi imani da ku, mun yi imani da Allah a matsayin shine Allah abun bauta, kuma mun yi imani da Annabi Isa a matsayin jakadan Allah. Wa shahad, suka ce mun shaida, bi annana muslimuna, haƙiƙa mu masu musulmai ne, ba na mu masu miƙa wuya ne. Hawariyawa su ne wato tataccin mabiya Annabi Isa, su ne farkon waɗanda suka fara imani da Annabi Isa. Su 12 ne, su 12 ne, su ne manya-manyan sahabban Annabi Isa, su 12 ne. Kuma wani hawari za ka ji dai duk dangantawa da malamai suke game da su, akwai al'amari na ruwa, ana cewa mawanka ne, ma'ana wanki suke yi. An ce masu hawari na daga alhur ne, shine albiyadul khalis, wato fari, suna masu mawanka ne. Kuma ko suna ganin cewa a'a, masu yin su ne. Amma dukkanin ruwayoyi da ake magana akan bayanin hawariyawa, za ga akwai lamari dai mazauna ne a bakin kogi, ko suna kamun kifi, ko suna yin wanki. To ka san, amma duk dai abin da ruwayoyi suke nunawa kenan. To waɗannan su ne waɗanda suka gaskata ga Annabi Isa alaihi, su ne farkon wanda suka yi imani da shi. Shi sa ko da an ana magana ruwayoyi na Annabi Isa, sai a ce daga hawariyawa, hawariyawa, hawariyawa. To waɗannan hawariyawa su ne Allah ya ce to ka tuna wannan. Idh qala al hawariyuna, kuma ka tuna lokacin da waɗannan hawariyawa suka fada, su ne mataimaka Annabi Isa. Ya zo a cikin hadisi, manzala yana cewa likulli nabiyyin hawariyun, kowane annabi yana da hawariyawa, ma'ana tataccin masoyansa masu kare shi. Yace daga cikin hawariyawa na akwai Zubairu bin Awwam, Zubairu dan Awwam. Yake cewa ya Isa bin Maryama, ka tana lokacin da su waɗannan hawariyawa sahabban Annabi Isa suka ce ya Isa dan Maryamu, hal yastati'u rabbuka, shin ubangijinka yana da iko, ma'ana Allah Allah kana da iko ka roki Ubangijinka, ko Allah yana da wata dama, wani Allah yana da wani abu da zai yi mana. Shi Ubangijinka yana da iko a mu tambaye shi an yi nazila, ko ka tambaye shi an yi nazila alaina ma'idatan minas sama, da ya saukan mana da kabaki daga sama. Ma'idatan, wannan suna shine dalilinsa ne ake kiran wannan sura da Suratul Ma'ida, surar kabaki, saboda wannan kissar. Suka ce Ubangiji yana da iko da ka tambaye mana shi ya saukan mana da kabaki daga sama, wato abinci na alfarma daga sama. Qala, sai annabi sai ce da su, ittaqullaha, ku kiyaye Allah. Mana ku kiyaye Allah wajen kirkirar a kawo muku ayoyi, ai muku kaza, ai muku kaza. Ku kiyaye Allah, domin irin waɗannan yana shigar da mutane cikin hatsari. Mutane su nemi a kawo musu wata aya, ƙarshe bayan an kawo ayar kuma su zo kuma su yi imani ba, ko kuma a'a, an kawo musu ayar amma ayar kuma ta zama jarraba gare su. Da yawa ana samun wannan. Kaga kamar inda Allah yake cewa akan mutanen Annabi Salihu, suka nemi a kawo musu aya ta taguwa, in an ka za su imani. Aka kawo taguwar kuma su imani ba. Allah ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba bihal awwalun wa atina thamuda naqata mubsiratan fadhalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa. To ba wani abu ne Allah yake cewa muke mutane in sun ce a kawo musu aya ba ma kawo musu ba, domin mutanen farko sun nema mun kawo sun karyata, kuma in muka kawo aya a karyata halakarwa ce. Wannan ga waɗanda suke neman imani kenan. Ga waɗanda kuma suke da imanin, in aka kawo musu ayar suka yi abin da bai kamata ba, su ma suna shan wahala. Banu Isra'ila su sun nemi annabi Musa ya kawo musu, a taimaka musu. Wa idh istasqa Musa li qaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar. Bayan an yi na ruwa, suka zo suka yi roƙo kuma akan abinci, aka dinga kawo musu kuma a darba da nama ko a baka almanna wasalwa, aka dinga kawo musu. Amma ce wai qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu yi haƙuri da abinci guda ɗaya. Fada ulana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdilu alladhi billadhi huwa khair? Qala atastabdilu billadhi huwa khair bima qala wa qisa wa fam wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi billadhi huwa khair? Yanzu za ku nemi canjin abin da yake ya fi wannan? To ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ƙarshe mai kasance? Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah zalika bi annahum kanu, ai zuwa ƙarshen aya. Kaga su wannan da imanin su ce a su fa ba sun roƙi a ba su ruwa, aka ba su ruwa. Sun roƙi a ba su, suna jin zafin rana, aka ba su girgije. Abinci aka ba su wannan almanu wasalwa, darba da nama. Amma ƙarshe suka ce a'a, su abinci ɗaya ya ginshe su, a canja musu. Da aka canja musu, kaga sun zama me? Suka zama kaskanci kuma ya zo ya same su. To a nan shine abin da Annabi Isa yake jan hankalin mutanensa cewa irin neman ayoyi irin wannan, in aka baku kuma kuka zo ku yi abin da ya kamata ba, to lalle ana samun matsala. Shine ce qala taqullaha, lalle ku kiyaye Allah, ku yi tsoron Allah wajen kirkiro a kawo muku ayoyi, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu gaskatawa. Qalu, sai suka ce su hawariyuna, nuridu, ai muna so ne da wannan tambayar. Ma'ana ba su yi wannan tambaya ko don ƙura ba, ko don ta'annuti, ko don menene, a'a, ga dalilin da yasa suka yi tambaya, suna da wata manufa ne mai kyau. Suka ce nuridu an na'kula minha, farko dai muna so mu ci daga wannan kabaki, domin kabakin da aka ce ya sako daga sama aka san mai albarka ne. To su wannan suna so a ce sun ci wannan kabaki. La'alla ma sun wannan tambaya ne ganin cewa a tarihin mutanen Banu Isra'ila an taɓa musu irin wannan. To suka ce muna so ne mu ci daga wa tatma'inna qulubuna. Abu na biyu kuma zuciyarmu za ta samu nutsuwa, za ta samu ƙarin yaƙini a bisa gaskatawa.
Ka san daman a ita mu'jiza da karamomi na salihan bayi suna ƙarfafa imani ne, suna ƙarfafa imani ne, ma'ana suna da ƙarfafa yaƙini ne. Sace ma'ana zuciyoyinmu za su samu nutsuwa, ma'ana za mu sami yaƙini, ƙarin yaƙini akan wanda muke da shi. Sannan abu na gaba, wa na'lama an qad sadaqtana, kuma wa na'lama an qad sadaqtana, kuma za mu kamar za mu ƙara gaskatawa ne a cikin annabta da manzanci naka, wa nakuna alaiha min shahidina, kuma za mu kasance masu shaida cewa akwai fa mu'jiza ta annabin Isa wanda aka dinga saukan mana da kabaki daga sama, wanda Allah yake saukan mana. So suka faɗi dalilai guda huɗu wanda suke ganin wannan nisa suke neman wannan kabaki a saukan musu. To bayan sun yi wannan bayani, to qala Isa ibn Maryam, sai Isa dan Maryam sai ce, Allahumma, ya Allah, Rabbana, ya Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, Allah ka saukan mana da wani kaɓaki daga sama, takunu lana idan, wanda zai kasance a sanda aka saukar da shi idan, zai kasance idi gare mu, idan li awwalina, wato idi ne gare mu, wato wata rana ce abin girmamawa, li awwalina, ga mutanen farko, wa akhirina, da mutanen ƙarshe, ma'ana da mutanen yanzu da wanda za su zo baya, wannan zai zama kamar wani idi ne gare su. Wa ayatan mink, kuma wannan zai zama aya ce daga gare ka ya Ubangiji, da take nuna ikonka, take kuma tabbatar da annabtata. Warzuquna, Allah ka azurta mu da wannan abu da wannan kabaki, wa anta khairur raziqin, Allah kai ne fiyayyen masu azurtawa. Qala Allah, sai Allah ya ce, yana mai amsawa ga wannan roƙo na Annabi Isa alaihi salam, inni munazziluha alaikum, hakika ni mai saukar da wannan kabaki ne a kanku, abinda kuka nema za a saukar da shi, amma ga doka ga sharaɗi. Dokar ita ce, faman yakfur ba'du minkum, wanda ya kafirce ko wanda ya butulce, ba'adu, bayan saukar da wannan kabaki, minkum, daga gare ku, to ga abin da zai same shi. Fa inni, haƙiƙa ni, u'adhibuhu, zan azabtar da shi, azaban, wata azaba, la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, wanda ban azabtar da wani mutum daga cikin talikai na zamanin ku ba. Ma'ana a wannan zamanin naku zan azabtar da shi azaba da ban taba azabtar da wani a cikin talikai na zamanin ku ba. Wannan shine abin da abin wanda ya kafirci daga cikin ku. To kaga an ce za an amsa musu, amma kuma akwai doka, akwai doka. Shi yasa aka rawaito asar ga Abdullahi dan Umar yake cewa inna ashadda an-nasi azaban yawmal qiyamati al-munafiquna, mafiya tsananin azaba ranar alkiyama shine munafikai, wa man kafara min ashabil ma'ida, da kuma wanda yake ya kafirce daga ma'abota kabaki, da kuma wa ala fir'auna, da kuma mutanen wato ahlin gidan fir'auna, wato jama'ar fir'auna kenan. Na'am.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير.
Allah ana ce wa idh qala Allah, ka tuna yayin da Allah ya faɗa. Ma'ana nan Allah zai faɗa, amma an kawo da fi'ili wanda yake ya ma faɗa, domin dukkanin al'amarin alkiyama Allah yana yi bayani ne da fi'ili wanda ya shuɗe saboda tabbatuwar faruwar wannan abu. Yayin da Allah ya faɗa ga Isa ɗan Maryam ranar alkiyama, wannan kuma ya faɗe ta ne a mashhad, a ranar alkiyama. Ya Isa bin Maryam, ya Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin-nasi, kai ka faɗa, kai kace da mutane, ittakhizuni, su riƙe ni, mana kai kace da mutane su riƙe ka, wa ummiya, da mahaifiyarka, ilahaini, cewa kuma alloli ne, min dunillah, bayan Allah. Ka zan wannan tambaya ce mai ka kaddara a ce a yi mutum wani, Allah ya mutum wannan tambayar. A anta, yanzu kai ne, a anta, kai ne, qulta lin-nasi ittakhizuni, kai kace mutane ku riƙe ni da mahaifiyata, ilahai ne, mu ma alloli ne, ababen bauta ne, min dunillah, bayan kuma bayan Allah, bayan Allah, kai wannan. To kaga Allah ya sa annabi sai bai yi ba, amma saboda hujja. Qala, sai annabi sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Kajima kafin ya fara amsa jawabi sai ya kawo ibara wadda take nuna Allah ya tsarkaka a riki wani ba shi ba. Ice subhanaka, tsarki ya tabbata gare ga Allah da allanka ya masa abin da bai dace gare shi ba. Tsarki ya tabbata, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma'ana ka tsarkaka da wannan abin ya Ubangiji, ka tsarkaka da wannan. Ya fara yace ma yakuni li, bai kamata gare ni ba, an aqula ma laysa li bihaq, na faɗa abin da yake bani da haƙƙi a kansa. Ba shi da haƙƙi akan allantaka. An aqula, na faɗi, ma laysa li bihaq, abin da yake bani da haƙƙi a kansa, ko kuma ma laysa li bihaq, na faɗa abin da yake ba gaskiya ba ne ba. Ko ne tabin zai ɗauka ma laysa li bihaqqin, abin da yake ba gaskiya ne gare ni ba, ba gaskiya ba ne ba, ba ni da haƙƙi. Allah bai kamace ni na yi wannan ba. Sai ke ma laysa li bihaq, in kuntu qultuhu, in na kasance na faɗa Allah abin da aka tambaye ni, Allah in na kasance na faɗa, faqad alimta, Allah ika kai ka sani. Mana cewa Allah kai ne shaidata. In kuntu qultuhu faqad alimta, in na faɗi wannan magana a riƙe ni da mahaifiyata alloli bayan kai, in na faɗa, faqad alimta, Allah ka sani. Ka kula jawabi ya tsarkake Allah, ya ce bai kamata kamar ya faɗa abin da yake ba gaskiya ba, ko ya nemi wani haƙƙi wanda yake ba nasa ba. Shi haƙƙinsa manzon Allah ne, manzo na Allah. To bi kenan. Abu na uku sai ya ce Allah in na faɗa, Allah ka sani, ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da na ɓoye a cikin raina, wala alam ma fi nafsik, amma Allah ba san abin da yake cikin ranka ba, ba san abin da yake cikin zatinka ba. Allah, ma'ana Allah in na faɗi wannan abu har a zuciyata, ba ma a zahiri ba, ai ka sani, ba ma wai na bayyana na ce da su kaza ba, a'a, abin ma da yake cikin zuciyata ba bayyana ba, Allah ka sani, balla tana kuma wanda kuma na bayyana. Nan da ya ce ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, akwai bayani na wato tauhidul asma'i was sifat, tauhidi da yake nuna wato suna na sunayen Allah da sufofin Allah.
Sufofin Allah subhanahu wata'ala, sawa'un sufofi ne a zatiya ko sufi ne fi'iliya da sauransu, idan aka danganta sufa ga Allah, idan wannan sufar akwai ta a wajen makhaluki, baya nufin danganta wannan sufa ga Allah an kamanta makhaluki da Allah. Abinda ake kamanta makhaluki da Allah, ka danganta siffar makhaluki ka ce irinta ita ce irinta Allah. Kamar ka ce ka yi magana akan istiwa, har ma sufofi ma da su ilimi. Allah yana da ilimi, Allah yana gani, Allah yana ji, amma ilimin Allah da ganin Allah da jin Allah ba irin na makhaluki ba ne ba. Amma dangantawa Allah yana ji yana gani, ai dan adam yana ji yana gani, amma jin Allah daban da wancan daban. To irin waɗannan sufofin, har ma sifatin zatiyya, cewa Allah ya yi istiwa'i, amma istiwa'in nan ba irin na makhaluki ba. Tun yaya nasa yake? Babu wanda ya san irin istiwa'insa. Kamar yadda yake babu wanda ya san haƙiƙanin yadda zatin Allah, to babu wanda ya san haƙiƙanin sufofin da suka rataye ga wannan zati. Wannan shine abu. To nan da ya ce ta'alam ma fi nafsi, ka san abin da yake raina, ban san abin da yake ranka ba. Kaga ma'ana nan Annabi Isa ya tabbatar da rai gare shi, ya tabbatar kuma da rai ga Allah. Amma ran Annabi Isa ba shine irin ran Allah ba. Tabbatarwa da annabi da Allah ta'ala rai, ka ce da ya ce ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, nan babu tashabuhi. Tashabuhi shine ka ce ran Annabi Isa irin ran Allah ne, shine kai tashabuhi kenan. Saboda shi ran Annabi Isa yana da rai irin wanda ya dace da shi a matsayinsa na makhaluki. Allah yana da rai irin wanda ya dace da shi a matsayinsa na alkhaliq. Ya yaren sa yake? Yanda zatin Allah ya sha bamban da sauran zatuttuka, kuma babu wanda ya san haƙiƙanin zatinsa sai shi, to haka nan duk sufofinsa da mahalukai suke da shi, nasa ba irin na mahalukai ba ne ba. Wa ya san irin nasa? Babu wanda ya sani sai shi. Yanda zatinsa bai kasance sananne ga mahalukai ba, haka nan sufofinsa ba za su kasance sanannu ga mahalukai ba. Wannan shine. Amma dai a tabbatar mata da siffar ya tabbatar wa kansa. Ka san Allah ya ka san abin da yake cikin raina, Allah ba san abin da yake cikin ranka ba. Ko Allah ka san abin da yake cikin zatin raina, ban san abin da yake cikin zatin ka ba. Innaka anta allamul ghuyub. Haƙiƙa Allah kai ne masanin abin da yake ya buya, da abin da yake ma ya buya Allah ka sani. To duk wannan shimfiɗa da Annabi Isa yayi, shimfiɗa ce da ya kore mai waccan magana kenan ko? To nan kuma zai fito da magana balo-balo, yace ma qultu lahu, ban ce da su komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi ya Ubangiji. Ani ibudullaha, abin da nace da su ku bauta wa Allah, rabbi Ubangiji na, wa rabbukum Ubangijinku. Ha ko nace da su ya Allah. Ma qultu lahum, ban gaya musu komai ba sai abin da ka umarce ni. Mana duk wani abu da na faɗa musu kai ka umarce ni, ban ƙara akan abin da ka umarce ni ba, ban kuma rage akan abin da ka umarce ni ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Kuma meye sai faɗi zubda, wato gundarin risala shine ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Shine abin da dukkanin manzanni suke kira, kuma shine tushen tauhidi, tushen abin da ake so dan adam ya fara sallamawa. Shi yasa duk annabawan Allah in suka zo abin suke cewa i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta ba shi ba. Kuma wannan shine abin da shine ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa sanda manzon Allah ya aiki Mu'az ibn Jabal zuwa garin Yaman, yace innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi fa awwalu ma tad'uhum ilayhi shine shahadatu an la ilaha illallah. Farko ko kuma fa awwalu ma tad'uhum an yuwahhidullaha, su kadaita Allah. A wata ruwaya cewa babu an bautawa sai Allah, a wata ruwaya su kadaita Allah, duk ma'ana ɗaya ne, su kadaita Allah.
To kaga shi ma nan dai ta ce sai abin da ka umarce ni, bai tsaya ma yi maganar su yi sallah, su yi zakka, su yi komai ba, sai faɗi gundarin tushen kiran annabawa. To kuma abin da su wayannan suka kauce wa hanya shine ani ibudullaha, ku bauta wa Allah, rabbi Ubangiji na, wa rabbukum Ubangijinku, wa kuntu alaihim shahida, kuma Allah na kasance mai sa ido, ma dumtu fihim, lokacin da nake a cikin su, mana lokacin da nake a cikin su ai ina na kasance ina sa ido akan wannan. Ma'ana Annabi Isa ne kan cewa sanda yake cikin su bai san an wannan ba, bai san sun mai shi Allah ba, bai sani ba. Kuma dama wannan shine aqidar Annabi Isa, sanda kafin Allah ya ɗauke shi bai san wannan magana ta masa allantaka ba. Haka nan hawariyawa ba san wannan magana ba. Har Allah dukkanin hawariya da Allah ya ɗauke su ba a yi da'awar allantaka ga Annabi Isa ba har sahabbansa suka tafi. Sai bayan sahabbansa zamanin Bulus wanda wani Bayahudi ne ya zama Bayahudi ne ya ce ya karɓi addinin Kiristanci don ya gurɓata addinin su, shi ya zo da wannan aƙida. Amma duk wani abu da wani Kirista zai faɗa maka ya kawo maka cikakken ruwaya ingantacciya ga Annabi Isa ko ga masu sahabban Annabi Isa, ba su ma san wannan da'awar ba. Aka ya ce wa kuntu alaihim shahida, ai na kasance wato mai kula matuƙa, mai sa ido a lokacin da nake cikin su, duk abin da suke ba daidai ba ina sa ido. Wannan magana Annabi Isa bai santa ba. Falamma tawaffaita ni, to lokacin da ka karɓe ni, nan ma lokacin da ka karɓe ni, ko kuma tawaffaita ni shine ka karɓi numfashi na, shine bayan ya dawo kenan. Kunta antar raqiba alaihi, Allah ai kai Allah kai ne mai lura da su. Mana shi bai san wannan magana ba. Lokacin da Allah karɓe ni bai san wannan magana ba. Allah kai ne arraqibu, kai ne mai kula da ayyukansu. Wa anta ala kulli shay'in qadir, kuma Allah kai ne mai iko a bisa dukkanin komai. Aw anta ala kulli shay'in shahid, Allah kai ne mai tsinkaye masani a bisa dukkanin komai. Duk abin da ya faru Allah ka san abin da ya faru. To bayan Annabi Isa ya wanke kansa sai ce in tu'azzibuhum, Allah idan ka azabtar da su akan wannan ta'asa da suka yi, yanda suka allantar da ni da mahaifiyata ba da izini na ba da umarni na ba, in ka azabtar da su fa innahum ibadu, daman bayinka ne, kayanka ne, mallakinka ne. In ka azabtar da su daman bayinka ne, kana da ikon kai abin da ga dama da su. Wa in taghfir lahum, idan ko Allah kai ka gafarta musu, shine ga wanda yayi imani daga cikin su, to fa innaka antal aziz, Allah shi daman kai ne mabuwayi, alhakimu, gwani cikin tsare-tsarensa. Wannan shine ƙarshen magana Annabi Isa alaihi salam. Qala Allah, to sai Allah ya ce ma'ana a ranar alkiyama, hadha, wannan rana, yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Gaskiyar masu gaskiya wanda suka yi gaskiya a duniya kamar Annabi Isa, to yau gaskiya za ta amfane su. Kuma wa'annan masu gaskiya lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, gidan ni'ima Allah ka ba musu, shine aljannatai wanda koramu suke gudana ƙarƙashin su, lahum je tabbata gare su, khalidina fiha, kuma suna masu dawwama a cikin waɗannan gidaje na alfarma abadan, har abada. Radiyallahu anhu, kuma Allah zai yadda da su saboda biyayya da suka yi wa Allah. Waradu anhu, za su yadda da irin sakamako da Allah ya ba su. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Allah ka ba mu wannan rabo. Lillahi, Allah sai ya cika wannan sura da faɗin sa lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da mulkin ƙasai din na Allah ne. Ma'ana sama da abin da yake cikinta na taskoki irin su ruwan sama da komai din na Allah ne. Haka nan ƙasa da abin da yake cikinta na taskar arziki din na Allah ne. Wa ma fihin, da abin da yake tsakanin sama da ƙasai din na Allah ne.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne a bisa dukkanin komai. Amin. To amin. To Allah ya gafarta mana, Allah ka yi mana duban rahama, dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abin ki Allah ka kare mu, Allah ka sanya mu a cikin yantattun bayinka, Allah ka sanya mu cikin wanda ake gafarta a wannan wata mai albarka. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana. Ƴan uwa da suke neman addu'a da mu da su bukatu na alheri Allah ka biya mana. Kamar yadda ɗan uwa bayan mun sallar la'asar yake cewa yake neman addu'a, dukkanin wanda yake da wata ƴa ta isa aure, Ubangiji Allah ya aurar da ita. Kuma wanda yake sai ya aurar da ƴarsa ko ɗansa, Ubangiji Allah ka yarwata masa, Allah ka wadata shi, Allah ka wadata shi. Dukkanin 'ya'yan musulmi yara wanda suka isa aure, Ubangiji Allah ka ba su masu, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Dukkanin wanda ta isa aure take son aure, Ubangiji Allah ka ba ta miji na ƙwarai. Allah mazan ma Allah ka ba su mataye na ƙwarai. Allah ka haɗa kowa da abokin arzikinsa, Allah ka haɗa kowa da abokin arzikinsa. Waɗanda kuma ake da wanda za su aura kuma, to Ubangiji Allah ya wadata, Allah ya yalwata, Allah ya ba da abin da za a auratar din. Ubangiji Allah ka buɗe mana a cikin taskokin ni'imarka. Dukkanin wanda yake wani abu ya sa wani abu a gabansa, wasu suna da gine-gine a gabansu, wasu a wasu ayyuka, dukkanin wanda yake ya sa wani abu na alheri da zai amfane shi a rayuwarsa, Ubangiji Allah ya cin masa, Allah ya iya masa, Allah ya iya masa, Allah ya iya masa. Akwai wani bawan Allah da yake buƙatar a zuwa kan wasu harkokinsa, Ubangiji Allah wuce masa gaba, Allah ya jimanci al'amuransa. Muna da mara, akwai mara lafiya da yake fama da ciwon baya, Allah ka ladafa masa, Allah ka yaye masa abin da yake damunsa. Inda muke mun tare a wannan guri mai albarka, dukkanin wanda yake wani abu ya dame shi, Allah ya yi masa. Dukkanin wanda yake da wata buƙata, Ubangiji Allah ya sare masa. Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir, ya muyassara kulli asir. Allahumma tufna bi taysir kulli asir, fa inna taysira kulli asir alayka yassir. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Mai girma gwamna, Ubangiji Allah ka riko da hannayensa, Allah ka dora shi akan tafarkin daidai, Allah ka bashi masu taimakawa na ƙwarai, Allah ka bashi masu taimakawa na ƙwarai. Duk abubuwan da aka sa a gaban aikin alheri, Allah ya ba da ikon aiwatarwa, Allah kuma ya shiga cikin lamarin da taimakonsa da agaza wannan tasa. Allah ka ba mu istiqama, Allah ka ba mu istiqama, Allah ka ba mu istiqama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.